Yau kwanon shinkafa ɗaya naira 7,000. Ka buga lissafi, mutumin da yake da mata uku, huɗu, yake da 'ya'ya biyar, shida, bakwai, 11, yana ɗaukan albashin naira 30,000. A gidansa ana cin duk tsiyarka, duk talauci, ka ci kwano ɗaya da safe da rana da daddare. Kullum ka cire 7,000 sau 30, albashinka ba zai ishe ka ba. Da haka dole mutane suna cikin kaskanci da talauci. 7,000 kurin, banda abin da zai ɗora shinkafar, wata 7,000 ɗin take buƙata. Al'amura sun lalace. Gyaɗa yau, gyaɗa, masu gyaɗa suna ƙulla gyaɗa, irga gyaɗa suke. In an zo za ka sai gyaɗa naira 50, kowace gyaɗa naira 3 3 ce. Ka je ka lissafa ka gani, mai sai da gyaɗa na bakin titi ɗin nan, ka ba da 50, za ga a naira 3 3 ta tashi, ko ƙwaya ɗaya naira 4. Gyaɗa, gyaɗa, wallahi tallahi gyaɗa. Suga yau mutane da yawa sun daina shan suga. Wani abu aka je aka samu yana nan, ba a ma bincike lafiyarsa ga jikin ɗan adam, ɗan kaɗan shi ake sa ake amfani da shi, an haƙura da shan suga. Kwanan suga ɗaya naira 7,000, 3,000, 6,000 da wani abu da sauransu. Ina za mu ji? Ka je ka yi wata guda kana zuwa ka yi aiki, abinda za ka je ka yi aikin ba zai ɗauki nauyinka a gidanka da iyalinka ba. Ba maganar rigar da za ka sa, ba maganar kuɗin haya, ba maganar kuɗin asibiti da za ka je ka kai iyalinka, babu wannan. Bai kamata shugabanninmu su duba wannan halin da ake cikin sauƙaƙa wa mutane ba? Kullum abubuwa lalacewa suke yi, ana wayyo Allah an shiga uku, so ake a kai mu cikin yaƙin basasa.